الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka ta'ala, muna ce alhamdulillah ga ya ba mu dama yammacin yau Asabar a wannan marka na Sheikh Muhammad Salih Uthaymin rahimahullah. A yau wata kwana 4 ga watan Ramadana al-Mubarak al-Karim, wanda hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam daga Madina, daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 2 Fabrairu 2026 miladiya. Mun dawo ci gaba da karatu a cikin wannan tafsirin, tafsirul Karim Rahman, a bi tafsir a Kalamul Mannan na Abdulrahman Sa'idi rahimahullah ta'ala. Muna cikin wannan aya, za mu shiga inda mun tsaya jiya. Qala al-mu'allif rahimahullah: wa bi hadhihi al-ayati al-karima, a cikin wannan aya mai daraja, irshadu min Allah ta'ala li ibadihi, akwai shirewa da nusantawa daga Allah zuwa ga bayinsa, cewa mi an yakunu bi halatin la yaz'azuhum an imanihim, su kasance da halin da ba wani abu da ka girgiza su daga imaninsu, don shi imani to babu irinsa. Aw an ba'di lawazimihi faqad ra'is walau azuma, kada ka kaskance ga wani hali da zai girgiza imaninsu, ko wani sashen abin da ya lazimci imaninsu ya girgiza su. Saboda mi? Faqad ra'is, rasa wani shugaba ya sa imaninsu girgiza, ko wani abu da ya lazimci imanin nasu, walau azuma, ko da wannan shugaba ya girma, shine manzon rahama, don babu shugaba, ba taɓa yi ba kuma ba a yi irin manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam. Haka shi addini na Allah ne, addini na Allah ne, inna dina inda Allah Islam. Haka shi Allah shi aka bauta ba, shi manzo ko bai nan abin da ya zai ci gaba, kuma gashi nan mun gani Allah tabaraka ta'ala ya nuhi manzo rama rashin Allah zai ya koma wurin Allah, amma ga addinin nan ya ci gaba.
Zaka komi shi manzo bi ne akai, amma bauta Allah aka bauta ma. Allah shi aka bauta ma, hayyul lazi la yamut. Wa ma zaka illa bil isti'dad fi kulli amrin min umuri din. Wancan naka ko bai kasancewa face da tattali da shiri ga kowane al'amari cikin al'amuran addini. A bidata a unasin min ahli kafa'atu fihi, da gwargwadon mutane wanda suka zama sun cancanta a cikin wannan abu. Idza fuqida ahaduhum qama bihi ghayruhu, dan an rasa wani cikin su sai wani ya tsayo a kai. Isa kaga wasu wani ba a mai da shi, amma dai abin da ya kai za a ci gaba da yi, ko da taron dangi ne an kai. Don manyan malamai da suka tai da sahabbai da tabi'ai ba mai da irinsu ba, amma gwargwado almajiran sun yi taron dangi ga abin da sun ka bari. Za ka yi an ka rasa ɗayansu, wani cikinsu sai ya tsaye da wannan aiki. Wa ya yakuna umumul mu'minin, kuma ya kasance umumin mu'minai gaba ɗaya ya zama mi qasduhin iqamatu dinillah. Wa an yakuna umumul mu'minin qasduhin iqamatu dinillah, ya zamanto a haɗaɗɗen mu'minai abin da a manuharsu shine tsaye da addinin Allah, wal jihad an, da jihadi daga kariya ga addinin Allah, bi hasab imkan, gwargwadon abin da mutane ka iyawa. La yukallifu Allah nafsa illa wus'aha. Shine ya ce la yakunu lahu asdun, la yakunu lahum, kai zaman manuwarsu, la yakunu lahum qasdun fi ra'is duna ra'is. Su mu'minai kai zama gare su nihin su shugaba, wani shugaba ko wani, ma'ana ya zama shugabanci suka kallo, ɗaya yana sa rauni, amma wannan to addinin Allah yana na shi ba. Ga wani ma hadisi da na huɗu jiya na Abu Huraira, afwan, na Abubakar Siddiq ya ce man kana abudu Muhammad fa inna Muhammadun qad mata, wa man kana abudu Allah fa inna Allah fis sama'i. Wata ruwa ta Darimi da isnadi ingantacce, fis sama'i, kaga Allah na saba ke. Bi hasab in ka la yakunu lahu qasdun fi ra'is duna ra'is, ya zama manuwarsu shugaba, wani shugaba ba wani ba, suna kallon ga shugaba shine, a'a, ya zama addinin Allah. Wa hazil hal, wannan irin wanga hali in sun ka bi shi to yastatibu lahum amruhum, sai al'amarin su ya haɗu gare su, sai al'amarin su ya haɗu gare su. Wa tastaqimu umurahum, kuma al'amarin su ya daidaitu in sun ka nuhi Allah, addinin Allah, kowaye shugaba komi zamansa iya jagorancinsa ya zamanto ba shi aka dogara gare ba a addinin Allah, ko da ya kasance ta kasance gare addini zai ci gaba. A ganin ana maganar manzon tsiyar sallallahu sahabbai. Wa fi hadhihi al-aya aidan azamu dalilun ala fadilati Siddiq al-akbar. Cikin wannan aya akwai kuma mafi girman dalili akan falalar Siddiq al-akbar, shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wa sahabu allazina qatalu murtaddina ba'da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da sahabbai nasa, sauran sahabbai da suka yaƙi masu ridda bayan manzon rahama ya koma, sai mutane suka ridda. Amma ridda ta kasu kashi uku a lokacin. Akwai suka ridda gaba ɗaya suka ba addinin musulunci. Akwai waɗanda suka yi ridda cewa za su bar sallah da zakka. Akwai wanda suka yi ridda cewa za su yi sallah amma ba su ba da zakka. Suka samu shufa cikin Qur'ani, suka ce ai Allah ce ma manzon kus na amwalin sadaka, ba a ce kai Abubakar ba.
من أموالهم نعم.
Allah ce khus Da manzon rahama ake. Don haka mu yanzu tun da ba ya nan ba ba da zakka. Kaji shubharsu. Abubakar radiyallahu anhu wa arda da sauran sahabbai suka yaƙi duk nau'in ka uku. Wasu sun yaƙe su akan kahirai, wasu sun yaƙe su akan tawaye. Wanda yana na addini ya ce bai sallah bai zakka, ko bai ba da zakka, to duk an yaƙe su. Kaga waɗannan ba ɗaya suka ridda gaba ɗaya ba, amma duk an gami gaba ɗaya an ka yaƙe su. Abu Hurairah radiyallahu anhu na cewa wallahi bayan manzon rahama da ya wuce, ba da Abubakar ba da musulunci ya ɓace. Gaba ɗaya hawayen sosa in ba Madina ba da Makka da ɗan wasu wurare ɗan garuruwa, duka Laraba suka ridda suka ba addini, ko gaba ɗai ko irin wanga cewa ba sallah ko zakka. Waɗanda garuruwan su ɗaya suka tsaya ga addini. A wannan lokacin Abubakar ya ce sai yaƙi, har lokacin Umar duk da ƙoƙari ne da irin abun gane, sai da ya zo ce kakka kan mu yaƙi waɗanda ba su ba da zakka, mu yaƙi waɗanda suka ba a ce zan yaƙi wallahi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, in ji Abubakar. Shi kai ne Umar ya dawo ce daga baya ne fahimci abin da Abubakar yake daidai ne yake. An ka kama yaƙi nan gehen Madina, an ka tai kuma ga tawagar Usama ibn Zaid, manzo Rama ya shirya ya hita ya tai Sham. A wannan lokacin har Abubakar da Umar suna cikin rundunar, yana ɗan wajen shekara 18. Abubakar ya ba da uzuri ga shugabanci ya ce mai ce kuma yana neman Usama ya ja ma Umar don a samu, ya ce kuma ka hita. Mutane suka taru gare, ba ka da hankali, yanzu ana cikin haka duk an ridda kuma ga runduna a ta ce yi manzo rahama bai kulla tuta in walwale ta, in ji Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kaji masoyi na gaskiya. An ka hita kuma an ka ci nasara. Ita nan sai ta ƙara zama wani alkhairi, sai sauran ƙasashen abin nan garuruwan Laraba suna ganin gashi an ridda ga kuma abin nan rundunar Usama to zai ta hita, suka ce kai wallahi ƙari gare su, suka ƙara karya. Kuma suka je ya teciyar sa ya dawo ya ci gaba. An kai ta yaƙi su Khalid bin Walid da sauran waɗanda ya sa rundunoni shugabanni, an kai ta yaƙi sai da an ka dawo da duk Jaziratul Arab gaba ɗaya ɗinta suka dawo musulunci. Kuma shekara 2 kawai Abubakar Siddiq ya yi yana khalifa, shekara 2 yayi, amma cikin shekara 2 ɗin duk sai da duk Jaziratul Arab suka dawo musulunci. Har ya fara tura rundunoni a ƙasar Sham da kuma a ƙasar abin nan Farisa, an ka fara yaƙi. To shine na malam ka cewa a cikin wannan na'am. Yiwa tsoro ga shi Abubakar a magana ko ta wanza ya tasu tahi, ai ba a matsoraci haka, ba a matsoraci haka, don ba taɓa jagora iri ne ba. Shi ne ce maka ga magana Abu ya ce wallahi ba don Abubakar Siddiq bayan rasuwar mu da duk addini musulunci ya ƙare, saboda an yi ridda mutum nawa ne zai iyawa, amma shi ya tsaye tsayin daka wanda ka ganin rauni garai ya tabbata bai da raunin, ya aika ya ce a hita, shi ya hita, an ka ta yaƙi, to ina batun rauni? Shi dama shi maƙiyin ka za ka yi bai soke ka ba, tunda sun samu kansu su kan mazan abin Abubakar Siddiq, to ai duk abin da ya sai sun mai da shi abin. Ba ga wani shi abu cikin tafsirin sa, don ko ɗan shi'a sun yadda iz qala sahibi wala tahzan, wannan sun yadda Abubakar Siddiq ne. Amma ɗan shi'a da zo tafsiri sai ce Abubakar matsoraci ne, shi ne manzo rahama kalallashin sa. Maki ba da kai maki Wai Abubakar tsoro shi ne wai Annabi sallallahu alaihi wasallam lashin sa. Kaga shi maki haka yake. Da haka bas da abin matuma. Wallahi in ka sa kai sani Allah kawai. Ha, maganar mutane wallahi sai khibannaka lazina la yuqinun. Kawai sa kai. Eh? Wai ba tambada bace. Ba tambada bace. An ce abin da sani isnaini, sani isnaini. Isu ma fil gari. Ka gani gashi nan, isai kulli sahabi, ba wanda aka ce sahabihi cikin Qur'ani sai Abubakar. Qur'ani ya ce sahibin manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan duk bai burge su ba. Wallahi malam, wai na hankali ke da ya ce la ta hasan, shi Abubakar ba kai da ya damu ba, abin da zai shahi manzo shi ne damuwar tashi. Ba shi ya damu ba. Ana hata ya te baya ya te gaba, ya te baya, manzo ma ci shi la ya ce ni in shiga gaba ina tsoron kawai ne ya zo bayan ka. In ina kuma wani, in ko baya kawai ne tare ka. Haka Abubakar yake. Shi a kula ya danne rami har maciji ya cije don tauna duk abubuwa na kula da manzo rama. Shi manzo rama aka a gaba ne ya tsira shi ba shi ba. To su yan shi'a da yake ba mai muni, ba su da mutunci, lalatattu ne, tambaɗaɗɗu, lalatattu. Yasa ba su kallon wannan, ba su ma ko raro. Shi Abubakar manzo rama shi ya kami, shi yasa manzo rama ka lallashi, kanka ya hushi, wai kanka samu damuwa, ba abin da ya same ni. Shi amma kan Allah ya tsare mu. Allah masu wannan shi Allah ya dawo da su ga hanyar tafarkin sunna. To shi ne nan malaka cewa wannan ya nuna girman sahabbai Abubakar Siddiq, Siddiqul Akbar, da sahabban suka yaƙi masu ridda bayan komawa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya Allah, la'annahum sadati shakirin, saboda su ne shugabannin masu godiya ga Allah, su ne masu godiya ga Allah. Suma khabara ta'ala anna nufusa jami'aha muta'allaqatun bi ajaliha. Sannan Allah ya gaya mana cewa dukkan rayuka to gabaki ɗaya ɗinsu suna rataye, suna alaƙuwa da ajalin da Allah ya yanka mu kowa, ba mai wuce ajalinsa ko ba mai kasa ajalinsa. Wannan Allah ya tsara haka. Da haka malaman Ahlus sunna jama'a cikin aqida Ahlus sunna wal jama'a, yanzu wani zai kashe wani ko to bai kashe shi ba sai da kwanan ne sun ka kare, amma kashin da ya kuma sai a kashe shi. Wancan wani abu ne Allah. Don su mu'tazila sun ce ana iya kashe mutum kayan kwanan su kare, Ahlus sun ce ƙarya kuka yi, ba mai mutuwa sai kwanan sun kare, sai dai sababin mutuwar in wani ya kashe wani kana yana lahiya lau zai halbe shi ya mutu ko to dama kwanan sun kare, amma ya shi ya yi sa'a da wani ya kashe shi, kaga shi ya samu wanda ya kashe ya samu matsala, amma da lokacin bai yi ba bai ya kashe ne, ba ma ba bindiga gare ko mashin gun ko abin da jiha bom, sai ga wanda ko kwanan ba su kare ba sai heta. Haka wannan shi aqida Ahlus sunna wal jama'a, cewa ba mai mutuwa sai lokaci nan da an ka ɗiba mai ya mutu, ko da wani ya kashe shi to wannan ya zo kawai ya zartar da ƙaddarar da Allah ya tsara ga wannan. To shi ne da malam ce gaba ɗai rayukan mutane sun allaku da ajalin da Allah ya sa musu, bi iznillah wa qadarihi wa qada'ihi, da iznin Allah da ƙaddata su da hukuntawarsa. Fa ma kutima alaihi bil qadar an yamuta, wanda anka cika mai an kai hatama a kai ne da ƙaddara cewa zai mutu, mata zai mutu walau bi gairi sabab, ko ba wani sababi, kawai sai ya bingire. Wa man arada baqa'ahu, to wanda kanuhin wanda ya wanzu, walau ata min al asbab kulli sabab, ko ya zo da kowane mai son wanda ya wanzu, ko ya zo da kowane Dukkan sababba ya zo min asbab, kullu sabab, kama a kai shi asibiti wagga da aka ce ta haita ko ina, ta Abuja, ko a kai shi Ingila, ko a kai shi Germany, ko a kai shi ina, ko a kai shi nan Jidda, ko abin nan a Germany, abin nan Saudi, Germany, ko duk wata asibiti ko kanta, duk sababin da an kai, lan yadurruhu zalika qabla bulugh ajali, wannan ba zai cutar da shi ba. A ya ce wa ma arada baqa'u, wanda ya so wanzuwar rayukarsa, falau ata min al'azab kullu sabab, da ya zo da kowane sababi, to lan yadurruhu zalika qabla bulugh ajalihi, wannan abin da ya zo da shi na san ya mutu bai cutar da shi kayan ajalinsa, bai mutuwa. Mutum nawa ya halbi kai ne kuma aka kashe asibiti ya tashi, ya sha dahi kuma bai mutu ba. Wa zalika anna Allah qadahu, saboda Allah ya hukunta haka din, kuma wa qaddarahu, kuma ya kaddarta shi, wa katabahu ila ajalin musamma, ya sanya mutuwar mutum bayan zuwa ga lokaci abin ambato. Allah na ce za ja ajaluhum wala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan ajalin su ya zo ba a jinkirta musu wani ɗan lokaci ko a gabatar musu. قال الشيخ ثم أخبر تعالى رحمه الله، ثم أخبر تعالى أنه يؤتي الناس من ثواب الدنيا والآخرة. Shi Allah tabaraka ta'ala yana ba mutane ladaddakin aikinsu na duniya da aikinsu na lahira, duk Allah ka bayarwa. Ma ta'allaqat bihi iradatihim, amma ladad za su samu na duniya da lahira, to abin da ya rataye da mi suka nihi irada su. In kana nihin Allah, to kana nihin ratashin kiyama, to shi za a baka. In kana nihin duniya da abin da a cikinta, to shi za a baka. Faqala, Allah ya ce, wa man yurid thawaba dunya nutihi minha wa man yurid thawaba al-akhirah nutihi minha. Qala ta'ala kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula. Yace Allah ya ce muna ƙara ma waɗanga musulmai, muna ƙara ma wannan kahirai, kowa ana ba min ada'i rabbik, daga kyautar Ubangijinka, kowa ana ba. Mun kawo wancan hadisi, muka ce mawqufi yayi inganci na Abdullah Mas'ud, inna la yu'ti dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu, amma la yu'ti iman illa liman yuhibbu. Da haka an yi sarakuna irin abin nan annabin Allah Suleiman, su Zulƙarnaini, wanda suka musulmi ne. An yi kahirai sai Buktu Nasar, suwa waɗanda kowa an ba duniya da duniya ce, kowa an ba min a da'i rabbika wa ma kana da'u rabbika mahzura. To ta Ubangijinka ba abin sha makewa ba ce. Wani ce a ba wanga wanga za a ba wanda ya bi ni, cewa in baka wai kai talauci, irin wacce magana ta banza wanda ƙarya ne ya tabbata. Allah ji kamar Jafar ya ce to ga ni ban tare da shi ya sa man talauci, ƙarya ce, shi ma jan kayan mutane ne ka gani. Unzur kayfa faddalna ba'dahum, Allah ya ce ya kai mai sauraron karatu, kai dibi dibi na natsuwa, ya mun ka fifita sashen su ala ba'd akan sashi. Wani Allah ya bashi, ko shi an ka ce bai iya samun mu kai ne abu, kawai Allah sai ya buɗa mashi. Ko me taɓa zama kuɗi, ko me taɓa kawai ɗan lokaci ɗaya, wani ko sai a kukunta mashi abu ya tsaye, ko me taɓa ya samu feluwa. Duk inda ya shiga, inda ga yanan abu ana tashi, wani ya shigo ya samu kaza, kai ma shigo, shi ya zo sai ya hasara. Ya kabidu wa yafsidu, Allah haka aikin shi ne, yana damƙewa ga wanda ya so, yana shin hida wanda ya so. Allah ka shin hida mana alkhairin ka.
Amin.
Ka gani, to wannan kenan duniya kenan, ya bawa ya ba hawawa gashi nan. To amma lahira ha, to irin haka din ne kuma, walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tabdila. Abinda an ka ba mumini nan, duk abinda an ka ba shi so mataɓi ne, so mataɓi ne. Amma can lahira To ita lahira gaba ɗaya akbar darajatin, ita ce ta girman darajoji. Aljanna hawa 100 ce. Aljanna hawa 100 ce. Wa akbar tabdilan, kuma ita ce mafi girman fifiko. Manzon Rahama ya ce akwai wani ɗan aljanna zai daga ya ga wani ɗan aljanna kamar tauraruwa nan ta nesa. Haka kana cikin aljanna wa in kan liƙa za ka kamar can wani ɗan aljanna can gida ne kamar tauraruwar ga irin mai nisa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, manazil anbiya? Ya ce ba manazil anbiya ba ne, cikin dai mu'minai ne. Aka fifikon yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ka roki Allah aljanna, ku roke shi firdaus, firdaus al'ala, amma kuma a hada da aiki. Alright. Na'am. Wasu shakirin wala yakun jazaa'uhum, nan bai haɗi sakamakon su ba, ya ce da sannu dai zai saka ma masu godiya, bai ce ga abin da zai saka musu ba, bai haɗe shi ba. Zai dole zalika don ya nuni wannan ala kasaratihi wa azamatihi, don yawan abin da girmansa, ba ɗan abu ne kaɗan ba, ɗan abu wanda takara aka faɗi. An ka ce yan kuɗi sun kai kuɗi, to kaga shi ma ba ka iya abin nan. Gana ɗan wasu ɗan account ɗinka, to shi wani bai san ma iyakar kuɗin shi ba. Yanzu wanga tsohon gwamnan bankin Najeriya, shi ma yana san bai san iyakar kuɗin shi ba. To waɗanga mahaukata abubuwa ko na Najeriya an ci duk ko ina yana da abin ga account wajen 150. Ko ya hema, wanga yana hauka malam. Aljununu fununu. An ce waccan shugaban abin ga ta ce wasu ma'aikata ƙasar gaba su da hankali, kuma gaskiya ta yi, ya kamata a kai su abin ga asibitin mahaukata. Eh, ya za ka da baka san ma iyaka abin ba. Yanzu gidajen da ya kasa a mai na estate ɗin nan, gida nawa ne? 700 da wani abu da 50. Inna lillahi wa inna raji'un. Kai hauka. To ya za ka yi? Duk shiga. Da zai yi? To a ba shi kuɗi. Kuɗin da ba su da iyaka can waɗanda ya aje bankuna daban-daban. Subhanallah. Manzon rahama ya gaskiya. Hadisi tabbatacce, law kana ibn adam wadiyan min zahab law da salisuhuma ma yamla'u adam illa turab. Da mutum yanzu a ce abin nan ga rafi guda biyu duk zinari ne, duk naka ne, sai ka ce kai da na ƙara samu na uku. Na adam. Allah ce ba abin da ka cika cikin na adam sai turba ka tura cikin kabari an huta da shi. Sai ka gure shi gure sun ƙare. To ka diba yanzu masu irin abubuwan nan duk harkar yan zinari ne, don ba har yanzu ba aikin babu abin da ka kawo kuɗi irin zinari har yanzu. Da ka shiga harkar zinari to ɗan Allah ma buɗe ciki dandan. To ka ji manzon Allah cewa da a ce rafi zinari ba irin wai sai ka gino ba, duk shi ne. Masu aikin zinari sun san wahalar da suka shiga rami. To kawai rafin ne na zinari kawai ruwan sha. Ɗaya ɗaya za a yi. An ka baka har biyu ma ba guda ba, da ka gure na uku. Ci kai. Tun daga wasu manyan ƙasar ce jari ka damuwa tai. Jari ya mai kaɗan, da yana da jari sosai da ya kaza. Kuma an ce yanzu Afirka da shi an nan ba da kuɗi, amma shi yana ganin jarin da saura gare. Kai! Kai! Ayyo! Wayo! To da abin da bai saka ya ka bani. Alright. To shi yasa Allah ya ce da sannu za mu sha saka mu masu godiya, sai Allah ya bar shi ba faɗi sakamakon ba saboda yawan sa. Li kasaratihi ala kasaratihi wa azamatihi. Kuma wali ulam, kuma don a san annal jazaa, shi sakamako da mutum zai samu ala qadri shukuri. Kajiya.
Gwargwadon gode ma Allah da ka yi, gwargwadon sakamakon da za ka samu. Illatan wa kasaratan wa husnan. In ka karanta gode ma Allah, sai sakamakonka ya yi ɗan ƙarami. In ka yawaita gode ma Allah, sai sakamakonka ya yi yawa. In ka kyautata ma da aikinka, Allah sai ya ƙara maka. Magana da ni jiya na ƙarancin gode ma Allah da muke yi, wallahi shine muke ci. Shi yasa ƙillatan muke da. Shi yasa abun duk sai ka ga mutum gashi nan Allah ya maka, ya baka lafiya, ya ka musulmi, ya ka cikin ‘yan uwanka. Mutane ba su gane wannan fa. Wallahi sai in ka zama bara, aka ce mai bare, sai in ka zama bare. Ware in ka zama bare, ba ka ɗan uwanka, ba ka san kowa ba, wallahi sannan za ka yi samun damuwa. Amma nan ga ‘yan uwa, ga uwaye, ga cikin natsuwa kake, sai ka zama bare. Ni'ima ce ba kaɗan ba. Eh, shi yasa manzo ma ce wanda ya tashi cikin amina misulmihi, cikin inda yake zanne amintacce, gashi yana da kutewar da ɗan abin da zai ci na wannan ranar, to kamar an tara mai duniya ga baki ɗaya an bashi. Haka manzo rahama ya ce. Kutu yau ba wai ka aje ba, yayin ranar da samu abin da aka samu bakin salati, kuma gobe ɗin a aza. Kutu yau mihi, manzo rahama ya ce. To kamar izallahu duniya zafiraha, an tara mai duniya gaba ɗaya an bashi. Don zo gana in ba don an ce manzo ba, wani na ya ce kai, sai dai an ce wani ya ji tsoron kada ya ɓaro ba kai ne. Wani gani a wani ana ba da labari, shi ne labarin biyu ne, bari in ba da guda ya wuce guda. Shi ne sai wani ne, wani alhaji sai ya faɗi bai da lahiya, an ka kai shi asibiti. To shi ne wani malami ya ta wuri ɗaya mutumin ya ce, wallahi malam, ni ba akawun ɗina sai na ga ina da miliyan 5 na shi ko na bari, shi yasa na faɗi. Ko miliyan 5, ya ce yanzu duk akawun ɗina sauran miliyan 5, shi a tashi hankali ne. Ya bani ya lalace. Mo sauran miliyan 5 sai ya faɗi. Ka ji wanka irin hauka da tsoron banza. Wai saboda sauran miliyan 5 cikin akawun ne, to shi kenan abu ya bani ko ya lalace. Wanga shi ya matuƙar rashin gode ma Allah. To ya zo da sisin kobo, an haihe da sisin kobo ga hannu. Ana batu akwai wani malami nan Kaduna, Allah shi kan shi malaman sunna, aka yi haɗa ma wani yana ce wala ni ban da komi cikin account ɗina, ban da komi don ka sani, amma ka ni ka gane ni, ga na zo ganin ka, ban faɗi. Wallahi malam, da mu da yaƙini gare mu, ba mu da yaƙini ga Allah, mu rauni gare mu wallahi na inna naha. Wallahi malam, wagga duniya mu gani in baka da kabani kabani ina duk jarabawa ce. To shine yake cewa a mun ƙara wannan, yake cewa kuma Allah ya ce karanta ko za mu karanta wata sabuwar aya. Wannan ne kasa. Na'am.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله، فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
No. To, alaƙa ɗori a kan, don muna nan ayoyin duka suna magana abin da ya zo bayan yaƙin Uhud, ta kariyar da an karewar yaƙi ya an kashe cikin sahabbai mutum 70. To, suka samu damuwa. Mun karanto cewa wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Da tsaye da sanin mutuwa sai fa lokaci yayi. To sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara jawo hankalin sahabbai da mu. Akwai wani abun misali, akwai wasu al'umma irin wagga matsala ta ba gare ku haro ba, kuna da uswa, kuna da abin koyi, wasu ya waru gare su ga matsayin da suka ɗauka, wanda kuma ku ɗauki wannan matsayin mai da abu ga Allah da jajircewa da mai da abu ga Allah, kada mutum ya dawo yana da dama dama kuma abu haka shike. Amma in ka daure ka cije kan mai Allah, ko sai ka yi overcoming ɗinsa, sai ka ya zo ka rinjaye abun. Amma da ka saki shike ne sai abu ya damu ka ya zama musiba. Sai Allah na ba mu wata ƙissa wadda za ta ƙara ƙarfafa muminai da ƙara ɗebekewa. Wa kayan min nabi, ai wa kam min nabi, ya ce da yawa daga annabi, min al'anbiya, na daga annabawa wanda suka shuɗe. Ya an kai da lafiya annabi a cikin Qur'ani ana nuhin annabi manzo da kuma annabi sun shiga. Ƙatala, wannan ƙira'a ke ƙatala, ya yi yaƙi saboda Allah. Akwai ƙutila, an ka kashe shi. Haka nan ƙatala ne, ya yi yaƙi ma'ahu, tare da shi akwai rabiyon, mabiya wanda suke wanda a yamma tarbiyya, mabiyansa atba'uhu, suka hito tare da shi da jama'arsa muminai suka yaƙi wanda yake ma'awar biyu na kasirun, mabiya masu yawa. Ba ma wahan, lokacin da suka yi yaƙin ba su yi wahan ba. Galibi mun yi can baya, wahan yana zuwa ga gangar jiki, ilbadan ko da malai ambata, shine lima asabahum fi sabilillah, ga abin da ya same su a cikin tafarkin Allah. Wa ma da'ufu, ko dai wanda ya ƙara zama ta'kidi ne ga wahan, kusan duk ma'anar su ɗai, an ƙara fitar da kalmar mutaradifat ne don ƙarin ƙarfafa korewa rauninsu. Ba su rauni ba suka ja da baya, wa mastakanu, ba su miƙa waya ba, suka zama hopeless, suka ɗebe ƙamna, suka ɗebe fata ga Allah, suka ce to ai mu yanzu dai da ba kanta mu mun yi saranda. Ba su yi ba. Shine istikana. Kawai wannan jarabawar da ta zo musu, to ba su yadda ta yi tasiri ga jikinsu ba, ko ga himmarsu ba, ko ga tsayuwarsu ga aiki. Wannan yabo ne. Sai Allah ya ruhe ayat da cewa ai abin da sun kai hankuri ne sun kai.
Rashin yin raunin da rashin yin a sududa da ja da baya duk yana yiwuwa ne in kai hankuri. To hankurin ko gashi, wallahu yuhibbul sabiri, Allah yana son masu haƙuri. Irin wanga ya gabata. Mun yi magana almuhabba sabitu lillahi ta'ala. Allah yana so, so da dace da shi, ba irin mailul qalbi ba kawai da mu'tazilawa da asha'ira mu'attala ka cewa wai Allah bai so, wai yana ba da lada ne saboda abin da aso mailul nafsi ila man tuhibbu. To kana haɗa Allah da halittarsa wanda ce laysa kamithlihi shay'un wala yakul lahu kufuwan ahad. In ba lalaci ba, Allah na so wanda baka san zata Allah ba, ka yadda akwai shi, son shi ma yana nan. Da ka makanka ka ruwa makanka asiri ba kai shi shige ba da sai ka tsaya nan, amma shaidan bai bari. An mutum ga ne kai ƙoƙari zai lada, lada zai samu, wai ya kore ma Allah, wai huɗu abin nan ne ga sifatul hawadisi, wai hawadisi, ai su a hawadisi. Haka wannan musiba ce. Allah na so muminai, kuma haka yana son masu hankuri, yana son duka yanan wurare da yawa Allah ya faɗa, saboda Allah na son masu hankuri. Me ya ni da wannan? Ai hankurin ne suka yi, suka kanne, suka cije, suka ƙija da baya tare da duk abin da suka fuskanta na sara da suka da samun karewa, amma sun ka tsaya tsayar daka. Kuma kana ƙaunar ya ƙara faɗa mana a yayin da suka fuskanci jarabawa, wannan annabin da jama'a ta yi, suka karye suka tsaya, ba abin da suka ce. Kuma kana qauluhum illa, maganar su bata kasance ba illa face an ƙalu, suka ce, ai bi an ƙalu, sun ka ce da abin nan sallama kansu ga Allah a ba ala babu qawli ta la haula wala quwwata illa billah. Sai suka koma ga Allah, rabbana, suka kira rububiyya Allah, ya mahalicci mu, khaliquna wa raziquna, ya ubangijin mu, wanga duk abu da ya same mu to dole kanmu ne. To haka abin da muka nema gare ka ya Allah, ighfir lana dhunubana, shi ya jawo mana. Yanzu ga magana abba a so ƙasar in kana ta ce ya za a ce duk laifukan mu ne, ni mun kai duk shugabanni ne, haka aka so a ce, haka muka so a ce mu kowa shahida mai ba mai laihi ɗan Najeriya, duk talaka ba mai laihi, duk laihin 100% shugabanni ne, haka muka so. Yasa abin ya ƙi ci gaba. An ba bai ai ba mu kan adalci, ai ba mu san adalci, mun zama wanzamai. To kadiba hawan ga karatu ga shi ƙarara, ga shi ƙarara, suna ganin wannan fashal, wannan matsala suka samu dalilin ne sun saba ma Allah, sun yi kusuri. Ba wai ce suka Allah mu tare da annabi da abin nan, shi yasa ce Allah za mu zo gaba yayin musahabai raddi suka ce anna haza
min inda anfusikum.
Huwa min indi anfusikum. Suna gare ga mu tare da manzo, ya za a ce mun samu haka? To su Allah musu raddi, amma su waɗanda sun yadda laihinsu ne, wa min inda anfusihim. Kun ji karatun ya ƙara hita. Wallahi malam, duk kaga jarabawa to dalilin ta akwai zunubi, haka malamai suka ce. Kuma mun sha waɗi, zunubi shi'umci gare, inda shi'umcin zunubi yake, in abu ya zo to bai tsaya ga wanda ya shi ɗai. Wata fitnatan Babin kenan.
La tusibanna alladhina zalamu.
To haka laihi yake. Hadisin Ummu Salama da Zainab binti Jahsh ga yana manzon ma hito cewa in za a kai wani lokaci in sabo yawa za a halaka mutane. Sai Zainab ta ce radiyallahu anha, Anuhluku wa fina salihu. Yanzu ana halaka ma ya Rasulullah, ga mutanen ƙwarai suna sallah suna azumi. Shi na'am, idza kasara al-khabath, in sabon Allah ya yawa ko na ƙwarin duk da shi duk wucewa za a yi, sai da can lahira a tadda mutane akan niyoyinsu. Da wannan musiba ce mu yadda yanzu inda mu 'yan Najeriya mu yi hankuri da za mu kama adalci, wai rashin biyayya irin mu. Ka hita nan bisa titi, komi sai an saba. Duk abin da an ka ce ba yi shi muka yi, mu ɓaci kuma shugabanni, amma ko so muka yi muku su yi mana suka so, wai muka so, mu ko ba mu yau suka so, ba mu biyayya, ba mu da'a. Ana sa doka, har Hausa sun ce dokar sarki ya bakwai ce wai. An kwana bakwai shi kenan ne, an banke ta an yi gaba. Jama'a, wallahi duk waɗanga matsalolin wallahi zunubanmu, musamman mu Zamfara. Alkhairin da Allah ya kawo mana, muka zamanto duk duniya ta musulmi ana jin mu. Allah ya ba mu zaman lahiya, an gani ko ba gani ba? An gani. Har kyautar zaman lahiya an kashe Zamfara ta yi kowace jiha zaman lahiya a Najeriya, har kyauta an bayar. To amma lokacin da muka watsa shi kenan, dama haka Allah yake. Ga jarabobi nan masu nauyi, garuruwa da an ka tayar masu yawan gaske, Allah ɗaya sai iyakarsu. Bala'i ne bayan bala'i. Allah ka yaye mana bala'i, Allah ka ba mu zaman lafiya, ka dawo mu da zaman lafiya a Zamfara da Sokoto da Katsina da Niger da Kebbi da sauran jihohinmu na Najeriya gaba ɗai. Allah ka kawo mana zaman lafiya, ka yaye mana musibobi. Borno da Yobe da sauran inda 'yan Boko Haram, Allah ka tona musu asiri. Allah kare 'yan Boko Haram, Allah kare 'yan bandit. Allah, 'yan bandit da suka dame mu ƙasar ga, Allah ka wargaje su. Allah ka tsamo waɗanda a hannayensu suna gana musu, Allah ka mayar musu da abin da suka yi. In suna da rabon tuba to Allah ka sa su tuba, in ba su da Allah ka yi mana gaugawa mahita a kansu ya Allah. Allah ka yayi mana ‘yan sa kai daga kashin waɗanda ba su suka ni ba, su ma Allah taimake su bari, in ba su ma Allah ya san mana da su. Abu musiba bisa musiba ma gaban mi ba ya sayaki. Na ga Mustapha baka san sayaki ba, baka san sayaki ba, ka dai san kura kuma kana jin ta. Ka taba ganin ta? Ka taba ganin kura a talabijin? A an rage yawo da kura, da an yawo da kura, yan masu yawon gardawa, ma yanzu kura ai sai da daɗe baka ga abin ganta. Duk abin ya ti. Wai wani malami ya yi wata magana mai tashi hankali, ya ce waɗanga abu da ba gani haka mun ka zama, shi yasa dabbobin sun ka taya su, mun zama kuraye. Mun zama kuraye, shi yasa kawai kurayen sun ka taya su. Ƙwarai ƙwarai, ɗabi'o'in su duk mun koma mun ɗauka mu ka yi, sai suka taya su. Magana ta akwai ta, akwai ta. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To bari mu iya yake cewa na'am, ya ce kuma wa israfa na kajiya da israfi, ma'ana abin da israfi wuce gona da iri, ɓanna shine israfi. Yasa an ka hana israfi, ko dukiyarka ce haramun ne israfi.
ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Israfi Allah ya hana, manzo ya hana. To israfi na suna ne ka ɓannar da suka yi hatta wuce gona da iri, shi suka nuhi da israfi. Ba sun yarda da zunuban da kuma zunuban da suka wuce ma kima fi amrina, a cikin al'amarin. Fasabbit aqdamana, da suka yi wanga tawassuli bayan sun kira rabbana, sannan suka nemi gafara, sannan kuma ga yaƙin da suke suka ce Allah ka tabbatar da duga-duganmu ga wannan yaƙi, kaka samu juya baya mu gudu.
Wansurna, ya Allah ka taimake mu, alal qaumil kafirin, akan jama'a kafirai. Ka ji wannan mutum ya itirafi, shi yasa sayyidul istighfar ya ce mi al'anta rabbi la ilaha anta khalaqni wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika abu'u laka bi dhanbi wa bi ni'mati, duk ya zo wa abu'u bi dhanbi wa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Shi yasa sai zama sayyidul istighfar. Manzo rama ga hadisin da Bukhari ya hitar, duk wanda ya karanta ga istighfari da sahi, in ya mutu cikin wannan yini aljanna yayi, in ji manzo rama. Wanda ya karanta shi da maraice ya mutu cikin dare aljanna yayi, in ji manzo rama, inda ya mutu da imani. Mami itirafi, ka yadda ka lahi ga Allah, wallahi babban abu ne. Sai Allah ya yaye ma kuma ya biya bukatarka. Amma ka zo kana ganin kai ba ka da laihi, Allah kamar ya zalunce ka, don me zai azama kaza, don me za ka zama cikin kaza, cikin talauci, cikin rashin lahiya, cikin kaza, cikin kaza. To wannan shi iyaka hasara mutum ya yi ta. To wannan itirafi da suka yi, suka yadda da masu laihi ne, suka roki Allah, nan take sai Allah ya karɓa musu. Atahumullah, sai fa'un ta zo, taqibiya ce wa gabatar ci bace ta zo, fa atahumullah, nan take Allah ya ba su thawabar duniya, lada ta duniya, ya karamta su, ya buɗa musu arziki na iyali, na halin wadata. Allah ya ƙara wadata mu da halaliya. Shi ne nan duniya. Sannan sai ya ce wa husna thawabul akhirah. Ga duniya bai ce husna ba, ku lura, kawai sai shi thawabul duniya, don mu ta kara kara duniya ba komai ba ce, za ka ba ta isa a ce husna ba. Amma lahira ita an wani abu, wa husna, da kyakkyawan thawabul akhirah, da abin nan ladan lahira ita ce aljanna. Allah ka ba mu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan qina azaba. Shine babin. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu ihsani. Ihsani ya zo da ma'ana biyu. Ihsani shine ikhlas, kai abu don Allah, kai abu don Allah. Sannan wada hadisi ya zo na Umar da manzo rahama, Jibril ya tambaye shi mal ihsan, qala an ta'budu la ka annaka tarahu wa lam takun tarahu fa innahu yaraka. Duk da ikhlasin ne, kyautata abu, ka kyautata abu. In abu 1 zuwa 10 ne, to yi ƙoƙari kai 9 zuwa na 9 da na 10, kakka yau ƙasa da na 1 da na 2. Sai za qataltum asul qatla wa za zabatum. To komai akwai ihsani. Allah na son masu ihsani, yana son su kuma yana ba su lada. Mun hada da son da lada. Kai da kace lada kawai mun ɗauko taka, mun hada ma wanda baka yarda da shi ba. Allah na son masu kyautatawa cikin son kuma yana ba su lada. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu cikin masu ihsani. Da yake mun yi haɗa latti, mun tsana, insha Allah gobe za mu ɗora daga tafsirin shi malam. Allah shi abin da muka karanta daidai, Allah shi ba mu ladat, abin da muka yi kuskure Allah shi gafarta muna. Allahumma ajal Qur'an hujjatan lana. Bani da yau ga addu'a tana da muhimmanci. Allah ka sa Qur'ani ya zama hujja akan mu. Allah ka karantar da mu abin da mun ka jahilta. Allah ka tunatar da mu abin da mun ka manta. Allah ka ba mu karanta Qur'ani sahi da marici, sahi da marici. Allah ka sa ya zama abin nan shafi'u lana yawmal qiyama, mai ceton mu ran tashin kiyama. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha
Alhamdulillah rabbil alamin. Wannan shine ƙarshen karatun tafsirin mu yau, sai kuma gobe in Allah ya kai rayuwar mu. Kamin wannan, ga sake faɗakarwa ga masu bibiyar wannan tafsir na wannan cibiya mai albarka Muhammad Ali Karimi da ke kuso baya fas. Akwai Jarumi TV, Jarumi TV su kai tsaye suke sawa, ana fara karatun yana tafiya da hansa hansa gidan talabijin su. Wanda Honorable Bello Muhammad Jabaka, chairman na local government, ɗauki nauyin Sanyawa. Sai Gamji TV suna sanyawa ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na maraice. Ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 Gamji TV ana ya kama shi. Sannan akwai Al'umma TV, su kuma suna sanyawa ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11. Sai kuma ita NTA Gusau har yanzu ba ta ba da lokaci ba. Sai Basan Online TV, su ko suna sawa ƙarfe 8 na maraice PM. Don haka ga waɗannan su ne wuraren da ake sanya karatun malam. Sannan akwai a shafi na malam, na Sheikh Muhammad Kabir Sani da Muhammad Kabir. Shi shafi ne shi ma kai tsaye ka tura Ga Facebook, ga masu Facebook kai tsaye ne.
Facebook. Facebook.
Muna fatar Allah ya amfana da mu da abin da malam kawai ya sa rayuwar malam albarka da mu masu saurare, ya ba mu zama lafiya ga addu'o'in da yake ta yi akai akai ga al'umma, ya ruwa mana asiri ya karɓe ba da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.